Bismillahirrahmanirrahim. Ni ko ita. Babi na 8. Tabbas ba ni ce na haife ka ba, amma tun daga ran da ka zo duniya ni ce nake ɗawainiya da kai. Nan ta shiga bashi labarin yadda aka yi aka same su da kuma shaida masa ta ga mahaifin nasa jiya jiyan nan da ta je anguwa. Ta ɓoye masa inda ta ga Alhaji Haladu gudun kar ya kuma yi mata tambayar me ya kai ta wajen boka. Kuka sosai Habib ya shiga yi tamkar ƙaramin yaro. Dama ya daɗe yana wannan zargin shi ma, kuma so da yawa Fatima na tambayarsa akan anya Hajiya Jamila ita ce ta haife sa kuwa. Wani lokacin kuma takan tambaye su akan wai ba su da 'yan uwa ne, ita ba ta ganin kowa na zuwa wajensu sai ƙawayen Hajiya Jamila. Kullum in ta masa wannan tambayar yakan ce mata su ba 'yan garin Jos ba ne. Ashe ma shi shege ne mara galihu. Yanzu ta ya zai fuskanci Fatima ya shaida mata haka? Allah ya so ma yau ba ta nan, tabbas da komai ya dagule masa. Dan babu makawa Fatima sai ta guje sa. Don haka zai yi duk yadda zai yi ya ci gaba da ɓoye asalinsa a cikin ransa. Kuma batun ya je ma nemo asalin waye mahaifinsa ko kuma garin da mahaifiyarsa take bai taso ba. Tunda Allah ya yi wa mahaifiyar tasa rasuwa. Shi kuma mahaifin nasa tunda ya ji mahaifiyarsa ta samu ciki ya guje ta, to meye amfanin dawo da shi cikin rayuwarsa? Miƙewa ya ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ya fita daga cikin gidan baki ɗaya. Bayan kwana 2, kwata-kwata Habib ya daina sukuni, ko fita wajen aiki baya yi. Fatima tana lura da yadda yanayinsa ya canza amma ta share sa. Ta rasa mai yasa take jin kwata-kwata yanzu ba ta son Habib. Duk kuma iya zurfin tunaninta ta kasa gane wanne laifi ya mata. Duk da wani lokacin takan yi shiru tana nazari, kamar za ta tuno amma sai ta kasa. Sai da suka doshi kusan sati a haka Habib baya wa kowa magana. Ɓangaren Hajiya Jamila ma kwata-kwata ya daina shiga saboda ji ya baya son ganinta. Hankalin Hajiya Jamila sosai ya tashi. Yaya za ta yi da Habib yanzu? Kusan kullum da sha'awarsa take kwana, gashi shi kuma ko kallo bai ishe ta ba. Ta rasa ya za ta yi masa. Shiryawa ta yi tsaf don tana so yau ko ta halin ƙaƙa ta yi tarayya da Habib, saboda wani filin da take ji sosai. Gidan Hajiya Zulai ta nufa. Bayan sun gaisa Hajiya Jamila ta ce, "Ƙawata, akwai babbar matsala." Nan ta zayyana mata duk yadda suka yi da Habib da kuma irin hukuncin da ya yanke na daina shiga sabgarta. Ta kuma ƙara da cewa, "A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, duk da tarin shekaruna har yanzu ina da cikakkiyar lafiya. Kusan kullum da ciwon mara nake yi ni kuma kin ga wannan yaron da kika haɗa ni da shi, wallahi kwata-kwata ban ji yayi min ba. Ni fa kawai na fi jin daɗin Habib fiye da kowanne namiji." Hajiya Zulai ta nisa sannan ta ce, "Wai dama baki sa boka na kogo ya yi miki aikin mallaka akan Habib ɗin ba?" Hajiya Jamila ta ce, "Wallahi na sa ya yi min kuma aikin ya yi. Yanzu ne dai nake ganin aikin ya daina cin Habib. A da Habib duk abin da na bashi umarni baya tsallakewa, amma a yanzu wallahi ban isa in sa shi ba." Hajiya Zulai ta ce, "Yanzu yadda za a yi, zan ɗauko miki wani haɗi da boka ya mun kwanaki ki yi amfani da shi. Tsarki za ki yi da maganin ki kusanci Habib. Daga ranar ko musu ba zai ƙara yi miki ba." Hajiya Jamila ta yi murna sosai sannan suka shirya yadda za ta yi Habib ɗin ya kawo kansa ɗakinta. Fatima na tsaye gaban madubi tana shafa mai Habib ya shigo. Kallonta ya shiga yi sama da ƙasa. Daga ita sai tawul da ya tsaya mata iya cinyarta. Take hankalin Habib ya tashi, duk da baya natsuwar da zai ji sha'awa amma yana ganin Fatima a haka hankalinsa sosai ya tashi. Ko da ya zo wa Fatima da buƙatar sa sam ta ƙi amincewa, ta yi masa ƙaryar al'ada take. Ransa ya mungun ɓaci akan abin da ta yi masa. Haka ya zuciya ya fito daga cikin gidan baki ɗaya. Tun da ya fito waje yake kai kawo tare da jin zafin abin da Fatima ta yi masa. Yana tsaye sai ga Hajiya Jamila an kawo ta a Napep. Tana sauka ta biya kuɗi ta nufi Habib tana faɗin, "Lafiya kuwa na ganka haka baka tafi wajen aiki ba?" Habib duban ta yi da jajayen idanuwansa tamkar garwashi ya ce, "Ba na jin daɗi shi ya sa ban je ba." Hajiya Jamila ta matso tare da kai hannunta wuyan Habib tana taɓawa, don tana son jin ko zazzaɓi ne ya kama shi. Ai tana kai hannunta ya ji wani sokin tare da kuma jin filin, da sauri ya lumshe idanuwansa. Yana jin tamkar ya janyo ta ya manna ta da jikinsa. Ganin yanayin da ya shiga ya sa Hajiya Jamila ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Zo mu ce ciki, sai ka sha magani ka kwanta." Babu musu Habib ya bi Hajiya tamkar raƙumi da akala. Suna shiga ciki zance ya canza. Don tuni suka fara aikata abin da zukatansu ke so. Habib dama a sama yake, shi yasa yake jin sa tamkar yau ya fara amfani da mace. Sosai Hajiya Jamila ta shiga hankalinta don kusan kuka ta da ƙyar ta ƙwaci kanta.
Tun daga nan Hajiya Jamila da Habib suka kuma komawa gidan jiya. Don kusan yanzu kullum suna tare, har da daddare in Fatima ta yi bacci. Sai ya taho ɗakin Hajiya Jamila su kwana suna abu ɗaya. Sai an kusa kiran assalatu yake lallaɓowa ya dawo ɗakin. Kuma tun daga ran da ya nemi Fatima ta hana shi, bai sake bi ta kanta ba. Ita kuma bata damu ba, don dama ita ba ta son yawan takura. Fatima tun da Haidar ya dawo komai ya zamo ya yi mata sauƙi. Sosai yake zuwa gidanta su sha hira, kuma a nan ya fahimci irin zaman da take yi da uwar mijin nata. Don haka ya ba ta shawarar komawa school zan ta ci gaba da karatu. Ai kuwa ta ci sa'a Habib ya amince. Nan ta koma da taimakon Yaya Haidar ta ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali. In dai suna da lakca yawanci ba ta dawowa gida da wuri. Ba ƙaramin daɗi Hajiya Jamila ta ji ba da komawar Fatima makaranta. Don Habib da ya so ya ƙi amincewa, amma ta sa shi gaba da kissa tare da nuna masa sun fi samun sukuni su yi komai yadda suke so. Wata rana Fatima ta je school ba su da lakca, don haka ta wuce gidansu. Tana zuwa ta nufi ɓangaren Gireni tana tsokanar ta. Turis ta ganin Hajiya Bara'atu da Nihila wacce take kuka wiwi kamar ƙaramar yarinya. Tana shiga Hajiya Bara'atu ta watsa mata harara tana faɗin, duk akan wannan hatsabibiyar mai siffar mayu yake mata hakan. In ban da ma rashin zuciya irin ta Samat, a ce yarinya ta wulaƙanta ka, ta nuna a duniya ba ta son ka, amma ka yi ta bibiyar ta. Gireni ta daka wa Hajiya Bara'atu tsawa tana faɗin, yanzu Bara'atu abin naki ya kai haka? Ca nake da Fatima da Samad da kuma Nihila duk abu ɗaya ne a wajenki. Dukansu 'ya'yanki ne kuma kina da iko a kansu. Amma akan son zuciyarki za ki dinga tsangwamar mamana? Kar ki manta ita fa ba cewa tai tana son Samad ba, cewa tai ba ta son sa. Kuma inda wanda za ki ga laifi ai bai wuce Samad ba, tunda shi ne ya ƙi 'yarki ba Fatima ba. Hajiya Bara'atu cike da jin haushi ta ce, ta ya zan ga laifinsa? Inda bata riƙe masa kurwa ba ai da tuni ya manta da ita. Amma kina kallo duk irin cin kashin da ta yi masa, wai har yanzu farinta yake gani. Fatima da sauri ta juyo da nufin barin ɗakin don maganganun Hajiya Bara'atu sun fara tunzura ta. Karo ta ci da Samad yana ƙoƙarin shigowa. Da sauri ta tafi za ta faɗi, shi kuma ya hanzarin taro ta yana haɗa ta da jikinsa. Ai kuwa idon su Hajiya Bara'atu da suka ɗau salati ita da Nihila tana faɗin, ashe haka suka shahara da cin amanar aure. Kalli fa ki gani Gireni, Fatima a jikin Samad, wanda take cewa ta tsana gashi tana jikinsa shame-shame. Da sauri Fatima ta tura Samad ta fita da gudu tana kuka. Wannan wanne irin bala'i ne haka? Gireni ko tari ba ta yi ba don tana kallon komai, kuma ta san sun yi hakan ne ba don wani abu ba, sai don karo da junan da suka yi. Amma ta san halin Bara'atu, wannan maganar ta dinga yaɗa ta har sai rayuka sun zo suna ɓaci. Fatima har ta bar gidan kuka take tare da yin nadamar zuwan ta gidan yau. A haka suka haɗu da Amira ƙawarta, ko da ta ga Fatima a haka ta ja ta suka nufi gidansu don ta san tana cikin damuwa. Samad da sauri ya biyo bayan Fatima, amma bai ganta ba. Yana cikin duba ta akan layi ya haɗu da Haidar, nan ya faɗa masa komai. Haidar ya ce wa Samad ya shigo motar su je gidan Fatimar don su rarrashe ta kafin ya ɗau matakin abin da Hajiya Bara'atu take yi wa Fatimar. A can gidan Fatima kuwa, Habib da Hajiya Jamila suna manne da juna sai aikata ta'asarsu suke abinsu. Ko da Haidar suka shigo gidan Fatima sai suka ga ɓangaren ta a rufe. Nan suka nufi ɓangaren Hajiya Jamila. Suna sallama don sun yi zaton ko Fatima da ta dawo gidan ɓangaren Hajiya Jamilar ta nufa. Sun daɗe a tsaye suna sallama amma shiru ba a amsa musu ba. Can suka dinga jiyo wani nishi tare da wani ihu. Da sauri suka dubi juna tare da nufar cikin ɗakin da a nan suke jiyo ihun da kuma nishin. Idanunsu ya yi musu mummunan gamo. Habib mijin ƙanwarsu Fatima da Hajiyarsa wacce suka san ita ce ta haife sa. Duk abin nan Habib da Hajiya Jamila bai san da shigowar su Haidar ba. Samad rintsa idanu ya tare da fatan Allah ya sa a mafarki ya ga wannan mummunan aikin. Sai dai muryar Haidar da ya ji ya fara magana cike da tsawa ya sa ya tabbatar da gaske ne ba mafarki ba. Lokacin kuma Hajiya Jamila da Habib suka dawo hayyacinsu a ɗimauce. Habib baya ya ja yana jin tamkar ƙasa ta tsage ya shige. Ita kuwa Hajiya Jamila bata tsorata sosai ba, don bata san su waye ba. Ta ɗauka ko abokan Habib ɗin ne suka shigo. Don haka da sauri ta ɗaura zaninta tana zaunawa kan kujera. Haidar da Samad fitowa suka yi daga falon duk jikinsu na rawa, musamman Samad. Haidar kuwa wata irin iska yake furzarwa mai ƙarfin gaske, yana kaiwa da komowa. Habib dafa da kansa ya fara kuka, don ya san tabbas ƙarshen zamansa da Fatima ya zo. Me yasa ya bi son zuciyarsa ya aikata haka? Tabbas inda laifin Hajiya Jamila to shi ma akwai nasa laifin na biye wa zuciya.
Hajiya Jamila ta dube sa tana al'ajabin abin da ya sa shi kuka. Ita fa bata ga abin kuka ba, tunda ba wani abu bane, waye bai san sabgar sha'awa ba. Tasowa ta ta zo tana dafa kafaɗarsa za ta yi magana. Ai kuwa da wani irin huci ya wuce ta, sannan ya shige cewa, "Kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Duk irin yadda nake kaucewa tsarin ki, amma sai da kika yi galaba a kaina. Ina so ki sani ni da ke duk a yanzu masu laifi ne, tunda har yayyen Fatima suka gan mu da kansu." Da sauri Hajiya Jamila ta dube su ta ce, "Kana nufin ka ce waɗannan 'yan uwan Fatima ne?" Ko kallon ta Habib bai kuma yi ba, ya saka rigarsa tare da ficewa. Tuna Haidar ya ja hannunsa ma suka fito waje. Suna kai kawo. Suna tsaye a wajen Fatima ta dawo. Kana ganin ta kasan ta sha kuka. Ganin su Haidar ya sa ta nufe su tana ɗan yaƙe tare da cewa, "Yaya Haidar, lafiya kuwa na ga kun biyo ni?" Haidar duban ta ya cike da tausayi, ashe zaɓin da Fatima take gani ta yi wa kanta ba zaɓi ba ne. Tana ƙarasowa ya riƙe mata hannu tare da buɗe mata motar ya sa ta a ciki, sannan su ma suka shiga baki ɗayansu suka bar ƙofar gidan. Fatima duk hankalinta a tashe, gani take kamar wani abin ya faru da wani ne a gidan nasu ake ɓoye mata. Kuka ta sa tana faɗin, "Dan Allah ya yi Samad, ku faɗa min abin da yake faruwa." Ba wanda ya iya ce mata komai har sai da suka zo ƙofar wani gida wanda ya gaji da haɗuwa. Hannun ya danna aka buɗe masa da sauri. Yana shiga ya samu wajen fakin ya ijiye motar tare da kashe ta, sannan suka fito. Ita ma fitowa ta yi suka bi bayanta har cikin falon da ya gaji da haɗuwa. Ita dai Fatima duk tsaruwar da falon ya bai sa ta yaba ba, saboda yadda jikinta ke rawa. Kowa shiru ya yi na wasu mintuna, sannan can Haidar ya miƙe yana duban Fatima ya ce, "Ina so ki faɗa min tun yaushe uwar mijinki da mijinki suka fara neman juna?" Fatima dubansa ta idanuwa a waje tana son jin ya kuma maimaita mata. Ai kuwa maimaitawa ya ido cikin ido, nan take kan Fatima ya shiga juyawa, ta yanke jiki za ta faɗi. Da sauri Samad ya taro ta ta faɗo jikinsa. Su ma tai dukansu suka shiga salati. Haidar ya nufi firij ya ɗauko ruwa ya shiga yayyafa mata. Ai kuwa sai ga ta ta farko. Take kuma duk abubuwan da ta kama Habib da Hajiya Jamila suna aikatawa ya shiga dawo mata. Hawaye ne ya fara fita daga idanuwanta. Dan yanzu ta fahimci abin da ta gani su Habib suna yi, su ma su Haidar sun gani. Muryar Haidar ta ji yana cewa, "In kin nutsu ina jiran amsar ki." Fatima ta sa kuka mai cin rai tare da tarin nadama ta fara magana. "Na aikata kuskure, Yaya Haidar. Na zaɓi son zuciyata akan zaɓin iyayena. Na bijirewa kowa akan Habib. Ashe Habib ba kowa bane face fasiki wanda yake aikata zina da mahaifiyarsa. Na ga Habib sau biyu da idanuwana suna aikata haramci da mahaifiyarsa. Na sha kuka sosai, na rasa wanda zan tunkara da wannan maganar mai girma na faɗa mawa. Gani nake kowa ya samu labari to tabbas dariya za a min, a ce min Allah ya ƙara. Shi yasa na ci gaba da zama da Habib cike da tsanarsa a zuciyata. Ko na yi yunƙurin rabuwa da shi sai na tuno da yadda Dadi ya furta min akan cewa a duk lokacin da na rabu da Habib to kar na kuskura na tunkaro gidansa. Sannan ya yi wannan furcin a gaban Gireni da Momi, kuma na furta na amince. Don haka ba ni da wata mafita wacce ta wuce zama da Habib da kuma yaƙi da Hajiyarsa akan lallai sai ya zaɓa tsakanin ni ko ita. Sai dai tabbas na ga Hajiyarsa tamkar ita ce ta yi nasara a kaina, tun da gashi har yanzu ita ce take tare da Habib." Idanuwan Haidar ya yi ja saboda takaici da ƙuncin abin da yake ji. Tabbas lokacin rabuwar Fatima da Habib ya yi, don dole ya rabu da ita tunda ba wani farin ciki take samu a tare da shi ba. Duban Samad Haidar ya yi sannan ya ce, "Baras, ina so ya zamo daga ni sai kai za mu san inda Fatima take, dan daga yau ta bar gidan wannan fasikin. Zan je da kaina na anso mata takardar sakinta." Samad ya ce, "Duk yadda ka ce ya yi, don gaskiya ni ma bana goyon bayan ta sake zama da shi." Haidar ya dubi Fatima ya ce, "Za ki zauna a nan gidan, don ba wanda ya san da shi, nawa ne, tun ina Turai na turo wa Samad da kuɗi aka gina min shi. Daga ni sai Samad muka san wannan gidan, sai kuma Yaya Kamal, kuma na san shi ba zai kawo kina nan gidan ba." Fatima ta ɗaga kai alamar gamsuwa tare da cewa, "Yaya Haidar, kayan sawa fa?" Miƙewa sannan ya ce, "An jima Samad duk zai kawo miki abin da kike buƙata, kin ji? Akwai komai a store, za ki girka duk abin da kike so. Dan dama ina zuwa gidan ina hutawa tunda na dawo, don haka akwai duk abin buƙata." Nan suka mata sallama suka tafi, kowanne da abin da zuciyarsa take saƙawa. Habib ko da ya fito sama ko ƙasa bai ga su Haidar ba, kuma ya duba ɓangaren Fatima ya gansu a rufe, alamar ma bata dawo gidan ba. Zaman dirshan ya a ƙofar gida yana dafe da kansa.
Duk abin duniya ya dame sa. Yana matuƙar ƙaunar Fatima kuma baya jin zai iya rabuwa da ita, ko da kuwa za a kashe sa. Wata iriyar tsanar Hajiya Jamila ta zo masa lokaci ɗaya. Duk wani bala'i ita ce take saka shi a ciki. Ya rasa mai yasa kwata-kwata matar nan ba ta da imani ne. Kawai yana ɗaga mata ƙafa ne in ya tuno da yadda ta yi ɗawainiya da shi, tun daga tsumma har zuwa girmansa. To mai yasa ta bar shi ya rayu bata bari shi ma ya mutu ba? Yanzu ga shi bai san meye madafarsa ba, shi ba uwa ba shi ba uba ba. Ga shi wacce take shirin zamar masa garkuwa za a raba shi da ita. Da sauri ya shiga gida ya ɗauko mashin ya nufi gidan su Fatima, don wanda ya je ya ba ta haƙuri. Duk irin hukuncin da za ta yi masa ta yi masa, amma ba zai iya rabuwa da ita ba. Lokacin da su Haidar suka shigo gida, a daidai lokacin Hajiya Bara'atu ta fito ita da Nihila. Da sauri Haidar ya fito daga cikin gidan ya tarar gabarta. Tsayawa ta yi tana dubansa, ya cire gilas shi ma yana dubanta ya ce, "Anti Bara'atu, ina so ki sani Fatima fa da kika tsana kike tsangwama, ba ita ce ta hana ‘yarki auruwa ga wanda kuke so ba. Ina so ki sani tamkar yadda kike son ‘yarki ita ma haka iyayenta suke son ta. Kuma gatan da ta samu har yanzu na ga rabinsa ‘yarki ma bata samu ba." Ya dubi Nihila ya ce, "Ke kuma ina son ki zama mace, ki koyi yadda za ki shawo kan namiji ya so ki, ba tare da kin sa mahaifiyarki tana faman zaryar a so ki ba." Hajiya Bara'atu ranta sosai ya ɓaci. Wato ita Haidar zai zo yana mata irin wannan maganganun. Haidar ya ja tsaki sannan ya dubi Samad ya ce, "Baras, ya kamata ka anshi soyayyarta ko ta daina wahalar banza ita da uwarta." Yana faɗin haka ya shige ya bar Hajiya Bara'atu a tsaye cike da ɓacin rai. Shi ma Samad shigewarsa ya yi ya bar su tsaye suna jinjina abin da Haidar ya yi masu. Habib yana ƙarasowa ya samu mai gadi ya ce masa ya yi masa magana da Fatima. Shaida masa ya Fatima ta daɗe ta fita daga gidan. Habib zama ya akan bencin mai gadi yana dafe da kansa. Ya fi awa ɗaya a zaune yana ganin kamar Fatima za ta zo gidan. Yana zaune ya ji hon alamar za a shiga cikin gidan. Ɗagowa ya a daidai lokacin shi ma Alhaji Haladu ya fito daga motar, cike da faɗa wai ba a buɗe masa ƙofar gate da wuri ba. Idanu suka haɗa da Habib, take kowannensu ya ji wani abu a jikinsu. Tsantsar kama da junansu take ta bayyana, kowa ya shiga kallon kallo a tsakaninsu. Alhaji Haladu ji ya gabansa na faɗuwa sosai. Wannan yaron kuma daga ina? Dan kamar tasu da juna har ta ɓaci. Kuma kaf danginsa bai san wannan fuskar ba. Shi ma Habib kallon Alhaji Haladu yake yi tare da mamakin irin kamar da suka yi da juna. To ko dai shi ne wanda Hajiya Jamila take faɗa mahaifinsa, wanda ya cikinsa? A da ya ƙudurta a ransa ba zai taɓa neman waye mahaifinsa ba, amma a yanzu dole ya nemo shi ko don ya san waye shi. Muryar Alhaji Haladu ita ce ta katse Habib daga tunanin da yake. Alhaji Haladu ya ce, "Me kake nema ka zo ka kafe ni da idanuwa kamar wanda na ɗaukar maka wani abu?" Habib ƙasa ya da kansa yana faɗin, "Wajen Fatima na zo kuma an ce ba ta nan shi ne na ɗan zauna." Alhaji Haladu ya tsaki tare da komawa cikin motar ya ja mai gadi, dama tuni ya buɗe masa ya shige. Habib bin motar Alhaji Haladu ya yi da kallo, don iya zuwansa gidan bai taɓa arba da shi ba. Mai gadi ne ya ƙaraso kusa da Habib yana faɗin, "Ka yi haƙuri, don duk cikin family ɗin nan babu wanda ya kai wannan mutumin masifa, kowa tsoronsa yake." Habib ya ce, "Shi ɗin waye a cikin gidan? Tunda nake zuwa ban taɓa ganinsa ba." Mai gadi ya ce, "Wannan da kake gani ƙanin mahaifin matarka ne Fatima. Shi ne na uku a cikin gidan nan nasu." Habib ya jinjina kai tare da yin shiru yana nazarin maganganun mai gadi. Ganin yamma ta yi sosai ya sa Habib ya yanke shawarar komawa gida ko zai ga Fatima. Haidar tuni suka gama magana da Samad har ya tafi yi wa Fatima shopping ɗin kayan sawa. Sai bayan sallar isha'i sannan ya nufi gidan Haidar da dukkan abin da suka san Fatima za ta buƙata. Yana shiga ya samu Fatima tana zaune tana kallo, amma kana ganin ta ka san hankalinta ba a wajen kallon yake ba. Har Samad ya shigo bata san ya zo ba. Shi kuma tsayawa yana kallon ta. Tabbas Fatima ta daban ce don har yanzu kyan tana nan, sai dai kawai ramar da ta yi. Fatima tana kallo ta ji tamkar akwai idanun da ke kallon ta. Jiyowa ta yi da fuskar ta wajen ƙofa, aiko ganin Samad ta tsaye tamkar an dasa sa, sai kallon ta yake. Da sauri ta miƙe zaune tana faɗin, "Sannu da zuwa ya Samad." Firgigit yayi yana faɗin, "Yauwa my tea, ya zaman kaɗaici? Dan na san kina nan kina yin sa." Murmushi Fatima ta yi tana wasa da yatsunta sannan ta ce, "Ai ba na jin komai tun da daman na saba." Zama ya a kujerar da ke kallon ta ya ce, "Ga shopping ɗinki nan ki duba komai, duk abin da kika ga babu ki yi magana sai a siyo miki." Fatima ta ce, "Na gode sosai, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi." Samad ya ce, "Meye na godiya my tea?
Kar ki manta mu fa 'yan uwanki ne, kuma haƙƙi ne a gare mu mu yi miki duk abin da zai zama kwanciyar hankali a gare ki. Fatima shiru ta yi tare da jin nauyin duk abubuwan da ta yi wa Samad a baya. Tabbas shi yasa ake ce naka sai naka. Duk yadda ta nuna wa Samad ƙyama, amma gashi ya fi kowa ba ta kulawa. Ji ta yi hawaye na shirin zubowa, da sauri ta goge. Tana kallon Samad ta durƙusa a gabansa ta ce, "Don Allah ya yi Samad, ka yi haƙuri da duk abin da na yi maka a baya. Na san ban kyauta ba." Samad ya riƙo hannunta ya tasar da ita tsaye ya ce, "Ki yi shiru, babu komai. Ni dama ko ɗaya ban riƙe ki a raina ba." Zaunar da ita ya yi sannan ya ce, "Ga sabon SIM, in ji Yaya Haidar ya ce ki sa a wayar, ya zamo daga mu sai ke za mu dinga waya." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. To ga dai yadda ta kasance. Dama an ce son zuciya ɓacin zuciya. Sai ku tara a shiri na gaba insha Allah.